Abin da nake so ba. Irin waƙoƙin su Nelly, su Usher, su har da Buffett.
In ma baka san waƙan da nake so ba. Na waƙan da ake cewa "I the ghetto, right, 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 I the ghetto."
Ai wannan haka ma.
Sa'adu Mai Goro. Dan asharar leto mun kaina ne ya cika da abubuwa tension da ka zo mu.
Ya sunanta? Wace irin wace ne?
Nawa ne siya.
Ya sunanta?
Ya maka sunan wayan ba san sunan wannan wayan ba.
Allah, da sunanta?
Sunanta Kayan Gida Mini.
Eh?
Kayan Gida Mini.
Nice ne.
Kayan jama'a ce.
Ha? Gaskiya tana da kin san irin mota ba ne sun san Caterpillar.
Bila.
Caterpillar. Wannan wai ko kin san irin problem ne? UK Angola. Daga can ake bugota. Wannan wai ita na zo da ita nan wurin ko gaba ɗaya wayoyin wurin nan babu wacce ta kai.
A cikin gidan? A cikin gidan ne.
Ba za ki ganta ai. Shi sa muke gaba bana sun irin wannan kayan, kin gane? Wannan ɗan dullan wanda kin gane?
Na hana ka sa da wannan wajen ba ka.
Babana ne sun so Ba za su karɓe ni ba.
Ka tafi kawai dan Allah ma.
Wato, ni kin san makarantar da na gama kuwa? BUK Kano. Kin san daga nan ina na zarce?
Daga karanta ne kuma.
Islamic engineering. Kin san me yake nufi? Irin gyaran gwangwamayen masallaci da tabarmai.
To ni ka san makarantar da na yi.
Sai kin faɗa.
ABU.
Okay. Ina jin sunan makarantar. To me ke karanta?
Ni? A business.
Eh?
Na karanta.
Wai
Ya makaranta?
Ba ai ba ni ga miki komai da komai wallahi.
Dan Allah in tambaye ka mana.
Ina jin ki mana, baby.
Can you speak English?
Ha ba baby mana, ai can you, ai wallahi. Wallahi can you. Waya.
Dan Allah kuma English din ma you can speak.
A ce na ga miki wallahi kan ki komai. To shi kenan, mu je dai.
Assalamu alaikum. Da Allah, ko Ado yana ciki?
Ado kuma a gidan?
Eh.
Allah. Adama.
Dama da na samu. Na samu. Kai baka ma gane wallahi. A da ta ga mun gaskiya na Allah ko ka sha ta kai mani.
Yawa!
Me ba?
Waye Ado?
Ado?
Kalan karkara na da bakin gate na so yana nema. Wallahi yana kama da kama ba.
Uban wa kai ka ji sun Ado wai Ado
Da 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 da. Ka san fa sunanka Adams. Kuma fa da kawai ne fa ka sa Adams. Sunanka Ado malam kai da kashi.
Tun da aka haife ni ma.
Ni fa Ado ɗaya na sani. Ado ne.
Kaga da Allah bari tukun ta yana kama da ni, idan yana kama da ni zan fita, ko ba ya kama.
Wato wallahi kalan karkara karkara ne, ina da ɗan karkara. Ado. Ko mu je ka gani zo.
Ado da zo da Allah zo ma nan tambaye ka.
Zo mu je da Allah.
Ina son tambaye. Da Allah da Ya yi kama da in ya yi kama da ni zan fita, in ko bai kama da ni ba inda zan je.
Ta zo mu je. Ba kama da kai ba.
Eh?
Kama da mutanen karkara. Taso mu je mana.
Gaskiya amma ya cuce
Daga al'amari yanzu inda
Sunan wani.
Wai shi.
Ado.
Sali, Ado, kai da haka? Wallahi sauka na kenan. Sai da zuwa. To shi.
Baka sani ba. Baka sani ba. Kaga wannan? Yau har da karen muski.
Kai ba dan kauye bane, ka san designer ne, ba saci ne ba, ba ka ne. Ba saci ne ga kana wani abu kai. Kai ba ka haɗu wallahi. Kai, tambaye ka mana. Wai kai ba kuɗin naka ba shi da suna ne?
Haba Imam, kar ka ban kunya mana. Ka sani ko nonon ne? Mu yanzu dai ka gaya mana daga ina yake kawai. In ya so daga baya sai ya gaya mana sunan su. Ba.
Me bako ba?
To. Ina ji. Maganganun ko ba haka ba. Shi dai wannan bako abokina ne tun muna kauye. Ko ba haka ba.
Daya.
Ya zo Kano ne saboda ya samu abin da zai rufa ma kansa asiri. Ko ba haka ba. Biyu. So shi sa na sauke shi a nan, ba wani abu ne ba. Kuma a daina wata maganganu ko wane ne shi ko wace ce wace ce. Kuma yanzu abin da na yanke ma ni na deciding gobe in Allah ya kai mu zan ɗauki shin kashi garejin wannan tunanin. Amma
Inda muke karɓo mota ke.
Na'am, wanda muke karɓo mota ba.
To kaga yanzu abin da kai kai daidai. Kai kanka ka kyautawa kanka.
Kuma sai ka taba ni.
Kai, in tambaye ka mana, wai ya maganar cikin nan naka ne?
Kai da Allah rabu ne. Ni yanzu ka san na gama canza.
Ai ni kawo burki ne. Ka kai sai mutum ka kai ni wurin ta tsara maka ita. Ko kora ma ita hanya.
Eh?
Eh.
To. Ina?
Can din.
Wallahi tallahi.
Wallahi za ka yi babu.
Idan ka idan ta.
Oke, ni suna nufin ke ni ban isa jin tsari yarinya ba.
Wai kai baka ji. Ka ce shi ma zama mutumin.
Ha?
Waya.
Kullum da kullum da.
Amma mutum da bakin shi ba zai dariya ba.
Hello. Hello.
Hi.
Hello.
Yes, come in.
Baby ne.
Shigo.
Okay. Ya dai mutanen nawa. Da sanyin mutanen nawa.
Zauna, zauna, zauna. Zauna, zauna.
Da sanyin ku kwana biyu ba na ganin ku.
Sahabi, kawo musu yaran na. Sani Allah.
Sannunku. Ko ba AC, in ba AC a sa fanka mana.
No, ki san mu ban bai AC a ina yake.
Za mu je mu bishasha a wajen da kuma an kwafsa mana.
Muke tafiya ba yanzu yanzu. Kafin yanzu.
To ba ma laifin su bane, kusha ne ba mu kan kuma ya kwafsa. Musa.
Kwa gashi already yanzu. Tuka ya gashi mun gari.
Amma kai, ji mana Allah.
Wai ke.
Amma dai wanda daga nake da ƙauye fito ko?
Ya aka yi kika gane haka?
Haba, sai ma an gaya mu daga ganin shi da ƙauye fito wallahi.
Ni ba na son wulaƙanci. Yanzu ki ga gaya ki gan shi a tsaye a diransa ki ce musu da ƙauye ke. Su oho ki daga ina suka fito? Ki daga inda suka fito?
Ke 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 da la la. Na ki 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 ga mana.
Sani Malam Ado. Na kira sunanka? Ashe kai ɗan ƙauye ne, ban sani ba. Su wahe nake faɗa. Su wahe.
Amma kin san wani abu kuma ya ga shi na da kyau a face ɗin shi. A tuni na gani kai baka gani ba, ka gani dan ko kishi ne. Ai ba cewa zan ina son shi.
Okay.
Ya ba gani ya zancen wurin fatin nan ne.
Kusha ya kwafsa ba kai ba gaya musu bane.
Ko gashi already tuka yana gani ba. Kuma kun zo ne.
Oho.
To wani mota za mu tafi? Ina wannan end of the da ya siyo
Ni da kai da Allah ina son ganin. Gaskiya ni dai wannan motar ce mana kaɗan, ba zan iya zuwa wajen
Okay, what about Hummer Jeep ɗin nan?
Shi kin gane.
Hello.
Ya maganan kwangini ke.
Why not a kawo muku helicopter?
Okay, Daddy, ni wannan Hummer Jeep ɗin da nake so, a new model ɗinsa da one door. Shi za a kawo mun.
Na ji daɗi fa.
Okay, bye bye. I love you, Dad. Na yi wa Dad na magana, zan je.
Kai, zafi.
Sorry, ke ce ba ya gili ba tukuna, sorry. Za a ba da ya.
Ina so ku ka ɗan musu nan da
Ai, to bai.
To ya dai ɗin ɗan wasu ne.
Alam, okay, end of discussion ɗin da za a kawo mu.
Eh, bari. Abin nan ko yana cikin da.
Hello?
Okay, na zo da shi a shi shi.
Eh, muna aiki ne. Kai? Har ka gane ita? Eh, shi kana gani?
Duk yadda aka yi, kai tsohon makaniki ne, dan ina tsammanin su oga ma wallahi wallahi haka suka ganka a harkar nan suka barka.
Rufa min asiri dan Allah. Kar ka sa oga kuma ya kore na gane. Ina dan samu, ina samun na ci da yau da gobe.
A to ai gaskiya ɗaya ce, ni ko a gaban ogan ba yin faɗa ba. Ƙarƙari ya ce ya kore mu, in ya kore mu ba mu je ka buɗe gareji ba mu zama yaron ka.
A dai ce a bar magana. Rufa min asiri dan Allah mu. Ka san wani abu? Gaskiya ina so in je ka raka ni da ake sayar da kaya, in je in dan siya kaya saboda ba ni da kayan sa, kuma wancan a gida ga iskancin da suke nan wallahi.
Ka shirya, zan kai ka Chicago Bulls, zan kuma kai ka Soso Wears ka sai kaya, za ka haɗu.
Wai shirin suke ana aiki.
Kai, aiki ne za ku yi ne ko wasa ne?
Kai Imamu.
Ya ka san oga cewa ya kawo, ya ce an kawo mota, amma ka zo ka zauna ka daka wannan bakon. Sabon zuwa. Allah.
Wannan canji.
Bata iso ba? Bata iso ba.
A ina.
Lokaci wata ran ba zai zo. Yaya, ina take? Ina take?
Saboda matsalar saka ne yasa ne wannan.
Ku saka mana kuɗi Allah.
Maka rasa me za ka ɗauko sai akwati.
Akwati ka
Duk kayayyakin ta sai akwati ka je.
Kake sha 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 da Allah. Yaya, ina take? Ina ka baro ta?
Tana ina? Ana magana kuma kana.
Zara. Zara, Zara. Zara, ya hanya? I thought wayannan shashashun da sun barki a can ne sun ɗibo kayan kawai.
A'a. Ya gajiya.
Lafiya. Ya hanya? Ya school? Kai, Zara. Sannu. Zara. Kin ga da kika yi kyau ko?
Yanzu nake ta neman gun ban sani ba. Wannan
Kaga wata kyakkyawan yarinya?
Wallahi wallahi kana faɗa na hango ta. Amma wannan duk namijin da ya same ta ai ya samu mace.
Amma kuma ce kuma ai.
Haka ne fa.
Allah mai halitta ne.
Baba, ka iya maganan kurame ne?
Ai kwatance yake mata ko? Ina zuwa.
To ai ya kasa ma ga nan.
Saki ina zuwa.
Allah ya ki maka musu.
Wallahi har kin bani tsoro. Wasu wasu zara na ga kina son ki ga kina ta. To sai na taya ki da baban ki. A'a, ba haka ba ne. Abu sai da kina ina kika shiga muka ta neman ki mun ga cewa kin ɓata. Na kina ji yawo. Shi garin nan yana da kyau haka. Sarkin surutu. Na yawo. Amma kin san me kurame sun yawa a garin nan. Tun da na je na neman gidan su Amina suna ɗauke kuma. Da na tambaye ta, ta tsaya da tana ta wasu shirwanta haka ba ta gane ba. Wallahi sai ga wani yaro. Kin gan shi? Wallahi very handsome. Kyakkyawa. Amma kin san shi ma kurma ne. Dan Allah. Wallahi ni na tausaya mishi ne. Wallahi sai kin gashi ba kyakkyawa wallahi. Je ki ƙyale shi kada ki.
Wallahi na gaji.
Tafiya dai yanzu aka fara. Warware kafafun ka ba za ka yi. Gare.
In ka ga na bar nan wurin wallahi. Na ga dan acaban da na sani ya sauke na gareji ko kuma mai wannan motar. Ka sani ko kwastoma mu ne? Sai ya taimaka ya sauke mu.
To yanzu ka kaddara ba mu samu dan acaban da zai rage mana hanya zuwa gareji ba. Mai motar nan kuma ya zo shi ce wa zai taimaka ya rage mana hanya zuwa gareji ba, shikenan sai mu ta zama a nan.
Gaskiya ba wanda baya alfarma.
A? Zama na ga kayi.
Kai, wannan ba kurma yarinya nan ba ce?
Ki magana ma da Allah ke. Kai Sabi, yaron nan zai mana illa fa muka bar shi ba kai.
Bari da Allah, bari in tambaye ka. Da gaske kake ko wasa kake? Dan da kai na da shi gaba ɗaya ba mai fuska wasa. Ka gane? Ka faɗa mana gaskiya.
To ni ka gani a tawa fuska? Haba Adams, me na tada jijiyar wuya? Kai ma ka san yarinyar nan ta fi ƙarfin shi. Mu ma ya muka kare da ita, balle shi. To ai bincike za ku yi ku gane. Haka ne za ku rarrabe da baccin makaho. Ta yaya za mu yi mu rarrabe da baccin makaho? Duk lokacin da kuka kusance shi, ko ga bai motsi. Ina gaya ma ya kamata mu yi maganin shi, ko dai karan kuɗin shi yasa.
Ka sa abin da za mu tsaya bincike. In dai lalle wannan yarinya mun riga mun gaba ɗaya mun fasa, amma za mu kuma wallahi sai ka gane.
Jiya da daddare na yi waya tare da mahaifinki, kuma abin da muka tattauna a kai shi ne zan gaya miki. Ya duba ya ga cewa kin gama makaranta kuma kin kai matsayin da za ki samu abokin zama. Shi ne dalilin da ya sa ya turo ki gurina. Ba don kuma ko ya sa ya turo ki gurina ba, saboda kasancewar zamanki a can, rayuwarki a can, za ki saje da wayannan fararen mutanen. Kuma yin hakan zai sa ya mance da al'adarsa, ma'ana Hausa. Shi ya sa ya turo ki nan gurina Najeriya. Ba don kuma ku zo da ki samu ɗan uwa abokin zama wanda kuka dace, hankalin ku ya daidaita, ni in ɗaura muku aure tare. Kin ji dalilin da ya sa ya turo ki, kuma ina fatan babu wani matsala ne insha Allah. To ba komai, Allah ya miki albarka.
Sara, na'am, ni fata na da ke, na san dai baki da saurayi tun da kika zo garin nan. To, idan kika tashi zaɓe, ki zaɓi na gari wanda zai kula da ke ya kare haƙƙinki. Kina ji na? Kar ki mana zaɓen samarin nan masu tsukakken irin naku na can.
Abin da nake so ki fahimta shi ne, ai Zara tana da kaifin tunani. Zara tana tunani. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. To kai kuma fa?
Asali na zukatoyin soyayya Allah ya saka mana, kin gani ni da ke fa miyo lobayyar ango da amarya.
Asali na zukatoyin soyayya Allah ya saka mana, ka gani ni da kai fa miyo soyayyar ango da amarya. Asali na zukatoyin soyayya Allah ya sa mana, kun gani mu da ku fa miyo soyayyar ango da amarya.
Sahiba zo riƙe ni miyo soyayya.
Aiye saka dalle.
Kin gani ni da ke fa muna kan hanya.
Aiye saka dalle.
Turbukan rayuwa a wurin soyayya.
Aiye saka dalle.
Har ya zama to makullan ƙauna sun ciro don baki amana.
Asali na zukatoyin soyayya Allah ya sa mana, kun gani mu da ku fa miyo soyayyar ango da amarya. Zo taho ba ni zan karɓa in adana.
Ai saka dalle.
Ban buƙatar a sa mini komai raina.
Ai saka dalle.
Ɗakunan raina gyara don san raina.
Ai saka dalle.
Kai nake so na kulle a ɗakin raina. Ango na na kaina. Asali na zukatoyin soyayya Allah ya sa mana, kun gani mu da ku fa miyo soyayyar ango da amarya.
Rabbi shi ne ya sani nake ƙaunar ki.
Aiye saka dalle.
Don hakan yanzu zan yi shirin yin yaƙi.
Aiye saka dalle.
Na shigo birnin kan raina kai farmaki.
Aiye saka dalle.
Na buge wanda so suke yin mulkin fadar na da kaina.
Asali na zukatoyin soyayya Allah ya sa mana, kun gani mu da ku fa miyo soyayyar ango da amarya. Ka fike babu kowa sai kai guda ɗaya.
Ai saka dalle.
Ka zamo sarkin raina ni kin biya.
Ai saka dalle.
Yanzu zan je na ɗaɗɗaga tutar gaskiya.
Dan a shaida ka ka zama sarkin zuciya ta zo ka ji kaina. Asali na zukatoyin soyayya Allah ya sa mana kun gane mu da ku kuma yau soyayyar ango da amarya.
Kullukan na ƙauna nake so ki buɗe fadar ki saka
Ka so ni mai sona a kona mutum ka yi wasa kar ka bar ni.
Asali na zukatoyin soyayya Allah ya saka mana kin gani ni da ke fa miyo lobayyar ango da amarya.
Asali na zukatoyin soyayya Allah ya sa mana kun gane mu da ku kuma yau soyayyar ango da amarya.
Na kalle ki sai na ji dukkan raina.
Ayye saka dalle.
Ai sanyi ciki dan ba wata ƙuna.
Ayye saka dalle.
Isa ko da yaushe burin raina.
Ayye saka dalle.
Ga yau gani ga ki muna soyayyar ruhin mu da ƙauna.
Asali na zukatoyin soyayya Allah ya sa mana kun gane mu da ku kuma yau soyayyar ango da amarya. Kai nake so abin sona mai fara'a.
Ai saka dalle.
Burukan rai ya zamto mafi addu'a.
Ai saka dalle.
Rabbi Allah ka sa mana sanyin addu'a.
Ai saka dalle.
Dan ya zamto ana share mana sharrukan rai ka ji batuna. Asali na zukatoyin soyayya Allah ya sa mana kun gane mu da ku kuma yau soyayyar ango da amarya.
Magana da ake yanzu ruwa ya riga ya kare wa ɗan kada. A gane? Yarinya da kake magana cewa budurwar ka ce wace ɗinka wace ɗinka kuma su bayani.
Kana ta wani yawo ka tada jijiyar wuya. Ashe yarinyar ma ba koma ba ce. Ba na gaya muku ba, mutumin da muka fi shi wayewa ba har ya gaya muku irin wannan magana ku yadda.
Oho, dan Allah ku gane ba na son irin wannan abu.
Tana gurin Nasiru mai waya, a nan muka ganta tana waya. Ɗaya, ban san ba na son.
Oke, ba ka yadda ba kenan.
Allah.
Malama ya gari? Gida lafiya? Yau ki zo da kawayen nake ba.
Wallahi, na suka buga min international call.
Hello,
Daddy. Lafiya ƙalau. Ya gajiya? Lafiya lau, Daddy. Hello. Yo, Daddy, dama gaskiya na fito ne in gaya maka na samu wanda nake so. Eh, wanda zan aura. Ai, Daddy, amma kurma ne, yana ji sai dai baya iya yin magana. A'a, Daddy, ka san na fi halinka ne. Ba na amincewa da maƙaryaci. Eh, to gani na yi wannan ba shi da bakin ma balle ya yi ƙarya. A'a, Daddy, gaskiya ina son shi. To, na gode. To shi kenan, Daddy, sai na sake bugowa. So thank you. Bye bye. Za ta ji.
Yanzu kana nufin kai ta ɗauka kurma, ita ba kurma ba ce?
Eh to haka ne mana, tunda ni dai da kunne na na ji tana gaya wa babanta wai ni kurma ne, kuma tana so na da aure ma da shauransu.
Kuma ga mutum ne take ɗaukan ka a kurma, kuma ni ba kurma ba ne, ni ita nake ɗauka kurma. Kuma wallahi tallahi ni na ji ta yi magana.
Ka san kuma saura kaɗan a motar nan in ɗauko hira. Kawai tunanin da na yi shine kar ta ce muna gulmanta. Ka san shi kurma a duk inda za ku yi hira in ba ku sawo shi ciki ba gani zai yi gulmarsa kuke yi. Kawai abin da ya hana kenan, banda haka tuntuni ai da na kwafsa.
To ni ba wannan ba ne ma yafi damuna. A ranar da ta zo ta sauke mu, da ta ɗauko mu a mota ta sauke mu a garejin. Wallahi lazi ce mata ne wannan garejin nawa ne. Duk wani wanda yake aiki a cikin garejin ma yaro na ne. To ka ji dalili. Kuma ita nuna min, nuna wa babanta abin da na ji tana faɗa. Wai ita ba ta son makareci macuci, shi yasa ma take son kurma.
Ai kai akan hanya kake. Ni fa alamun yarinyar nan ya gama nuna min ta ma fi son kurma. Ka gane? Saboda haka mu je da ita a hakan kawai. Saboda yanzu idan ka ce mata kai ba kurma ba ne, alaƙar da kake ƙoƙarin kullawa ta yi ƙarfi za ta yi. Saboda haka kawai a je a hakan. Kai tun da Allah ya sa ka yi sa'a yarinya tana sauraron ka, kawai shi ke sai a tafi a
Ka ce a yi biyu kenan, na yi na farko kuma in sake mata karya? Ai garan faɗa mata gaskiya kawai ni ba kurma ba ne.
Shi ne na nuna maka a tafi a hakan. Saurin me kake yi? A sannu a sannu. Sai mu cimma burin. Ta yi latin zuwa gare. Ka samu ka je ka sa uniform ka shiga aiki. Na ga.
Sannu. Lafiya lau. Ya lafiya. Mutum da jama'a. Ya yi daga ni sai ki ba gina yi.
Daga kai sai shi?
Eh.
Wace waƙa ce?
Wannan imamu ne, imamu ne. Shi ne, eh, shi ne ke.
Okay.
Shi kullum sai ya yi waƙa.
To in magana da shi.
Eh, okay, to bari ina zuwa.
Ja, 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 mai suna ja, ja, ja. Shaguna. Ja, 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 soyayya ta yi karko domin Allah.
Wannan kana ta waƙa kalar ce ta zo? Zara, eh, haba, yi mana. Ta ji murya ta? Ta ji. Wallahi ta ji. Amma na ce mata ba kai ba ne, ka gane? Saboda ka ta gane, eh?
Ka ci gaba da waƙa yanzu, shi ke zan je same ta. In na ɗan kaɗan jima sai ka biyo ni.
Zan ci gaba.
Ja, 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 mai suna ja, ja, ja. Ja, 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 mai suna ja, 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 ja.
Okay, okay, ɗayan abokin da ya ce na gaji. Ya aiki. Ashe ku uku ne a ciki?
Wallahi yana ce wannan yana ce. Wallahi.
Na ƙoshi, wai zan sha drinks.
Eh, ai kin san yana da kirki ai. Shi yasa akwai karan wani. Da za a yi.
Ba wani damuwa.
Ai, shi shiga lafiya shiga. Lafiya shiga. Bye. Bye. Okay. To shi ke. Shi ke. Ba wani ke gama sai.
Da zan yi.
To shi ke. Yawa.
Sai an jima.
Ya,
Ta gane ni?
Ta gane kana nufin tun haka da ni ta gane ka tsaya kana ai ta kusa ta gane. Ai, jigar kanta, jigar. Jigar.
A gaskiya na riga na yanke shawara, zan je in samu Zahra tare da 'yan uwanta da iyayenta in faɗa mata gaskiyan abin da yake faruwa.
Anya ku zai yi?
A gaskiya, ka san yarinyar nan tana son ka so na hakika. Ba ka ganin ka gaya mata gaskiya za ta iya shiga wani hali?
Amma abin da yasa nake so in faɗa mata gaskiyan abin da yake faruwa shi ne, akwai wata rana da
Ba na amincewa da makaryaci. Eh, to gani ne wannan ba shi da baki ma balle ya
Wannan shi ne dalilin da ya sa nake so in faɗa mata gaskiya. Domin idan ban faɗa mata ba, to ina tunanin za mu zo mu shiga halin da babu wanda ya sai cire.
To shikenan. Amma idan kana ganin faɗa mata gaskiya shi ne yafi ma, shikenan. Amma yadda shaƙo ta fito fili, ɗaya ba zai iya rayuwa ba, dole sai da ɗaya. Ya kamata ka nazari akan wannan.
Malam, salamu alaikum. A mu kasancewa wannan yajin aiki da muke ciki na ƙarin kuɗin man fetur, me za ka iya cewa dangane ne?
Gaskiya batun ƙarin kuɗin man fetur takurawa talaka. Domin talakan Najeriya ƙarin man fetur nan yana sa shi cikin wani yanayi da kuma ƙangi. Ina kira ga al'ummar Najeriya da kuma shugabanninmu na Najeriya su sassauta wa talaka, saboda ka duba wasu ƙasashe inda suke cikin wani yanayi na wahala akan ƙarin man fetur. Ina kira da shugabanninmu su sassauta wa talaka.
To daman kana ganin cewa daman can babu wasu matsala ga talaka sai bayan da aka ƙara wannan kuɗin man fetur ya shiga cikin wani hali, ko ko daman can akwai wata matsala?
Matsalan da talaka yake ciki guda ɗaya ne, na rashin wadatar abinci, sannan ga kuma ƙarin man fetur ɗin nan sai sa talaka yana cikin wani hali. Ina kira ga shugabanninmu su tausaya, domin su ne jagorori na gari, ya kamata su adalci, su tausaya wa talaka a cikin wannan halin da yake ciki.
Madalla, madalla, mun gode. Me sunan malamin?
Sunana Alhaji Adamu Muhammad.
Madalla, mun gode. Malam, salamu alaikum. A mu kasancewar ka ɗan ƙasa na gari, kana ganin cewa wannan yajin aiki da ake a wannan ƙasa tamu sakamakon ƙarin kuɗin man fetur da aka ganin cewa zai kai al'umma ga nasara, ko kuma a'a, abin zai tsaya ne kawai da kan hukumar ƙwadago? Ba komai, ba zan gaji ba, zan sake maimaita tambaya ta gaba. Shin kana ganin cewa zai kai talaka gaci, ko kuma a'a, abin zai tsaya ne kan hukumar ƙwadago kawai, ko kuma suna ganin cewa hakan zai iya samu musu nasara kan abin da suke nema? Ba zan je ko zan sake maimaita tambaya ta. Kana ganin cewa hakan zai tsaya kan talaka ne, ko kuma a'a, hukumar ƙwadago za ta iya samun nasara akan abin da nema?
Da Allah ka rabu da ni. A dole ne? Baka san wahalar da mutum yake sha ba, kawai ka zo ka same ni kana mun kai waye da zaka zo?
Allah ya baka haƙuri, ni ma'aikaci ne, reporter ne, ka ɗauka.
A yi haƙuri dan Allah. Dan Allah ka yi haƙuri.
Ba komai. Zan sake maimaita tambaya ta kafin sannan samu amsar ta. Kasancewar 'yan Najeriya muna cikin wani hali a yanzu sakamakon matsalar man fetur. Hakan ya saka hukuma ta ƙara kuɗin wannan man fetur. Haka ne hukumar ƙwadago ta kirawo yajin aikin gama gari gaba ɗaya. To saboda haka kana ganin cewa hakan nasara ne a gurin ita hukumar ƙwadago, ko kuma a'a, me zai haifar da talaka?
To gaskiya ina ganin za su cimma gaci. Saboda mu kanmu wurin aikin da muke zuwa mukan biya ₦20, amma yanzu abin har ya kai ₦100. Saboda haka ya kamata gwamnati ta duba ta taimaka mana.
To jama'a, kun ji irin cece kuce ɗin da yake a cikin gari. Amsar Jazi Network, Tahir I Tahir.
Yaks, tun da mun fahimci juna, ka san ko ni wace ce? Ni ma na san ko kai waye. Bai kamata mu dinga juna ƙarya ba yanzu, ya kamata mu manta da komai. Ko ba haka ba?
To so ya shi kenan. Kin san abin da nake so da ke? Kin san dai akwai abin da Bature ke cewa, menene ma? Dan tuna mun.
Valentine Day. Ai na san ranar gobe ne.
So ina so da Allah sai ki zauna cikin shiri, zan zo in ɗauke ki sai mu fita mu ɗan kewaya, ko ba haka ba?
To shi kenan.
Amma kin san yanzu dai babu mota, so taxi za mu ɗauka.
I understood ai. Kama ka san tunda ban je makaranta ba. Ni ya Allah ban je makaranta ba, kawai da na da zo cikin birni kawai da nake sa muke buga-buga da su. Shi yasa nake dan wannan, ka gane ai. Yakubu, tsaya ka ji mana. Yakubu.
Ya sun dai. Saboda kin san mun ga mun bar laba, so ya sun da Allah.
Ya. To tunda ka ce ya sun dai.
Ma kika ce Yakubu, ma sai in ce Tani.
Ya za ka yi ka ce mun Tani big girl da
Wato kai ka kasa nutsuwa ka gyara halin da kake ciki.
Shaye-shayen banza da yawace-yawacen banza su suka fi tsaya maka a rai.
To ba sai a ƙyale shi ba, in hakan ne ya gafi masa kyau sai ya yi.
Wani babban abin mamaki, duk wasu sa'o'inka yanzu suna ɗakin su, ma'ana sun yi aure, amma kai ga kanan har yanzu jiya yau. Ko da yake in an duba ma za a iya ganin cewa wace ce ma za ta saurare ka, ballantana har ta aure ka a yanayin halin da kake ciki a yanzu.
Ai ba zai rasa mata aure ba in har zai gyara halinsa.
A haka?
Sosai.
Abba, duk wannan abubuwan da kaga suna faruwa a kaina suna faruwa ne saɓanin ban samu wadda nake so a cikin zuciyata. Da kuma na samu wadda nake so a zuciyata, da haka ba ta faru. Amma yanzu kuma na samu wadda nake so.
Wace ce?
Salamu alaikum.
A.
Uncle Ali, wannan shine sahabin da nake ga.
Allah sarki. Sannu ko? Ha? Da shi ne ko?
Eh.
Allah sarki, sai sahabi.
Amma yana ji, sai dai baya iya magana ne kawai.
To me zai hana a kai shi asibiti?
Haka ko?
In dai ba da shi aka haife shi ba.
A'a, ba da shi aka haife shi ba.
To za a iya kai shi asibiti.
Zai iya warkewa?
Insha Allah.
Eh to, in Allah ya yarda zai iya warkewa. Kuma a dai jarraba a gani cikin yardar Allah.
To shi kenan.
Kuma a bisa ga dukkan alama ne ina ganin zan iya amincewa da tsakaninku domin yanayin yadda na gan shi. Yana da kyau, in Allah ya yarda zai iya samun sauƙi. Kuma a bisa ga dukkan alamu dai na ga ya san ciwon kansa don ya mallaki hankalinsa. To tunda Allah ya sa akwai daidaiton hali a tsakaninku, ai babu wani matsala in Allah ya yarda. Allah ya sanya alkhairi.
Bari mu ƙoƙarin mu maida shi wurin aiki.
Ya kamata, ya kamata, ya kamata ku ce. To kya ce mana sannu saboda shi.
Yawa yana bai dama mun zo ne maganar result.
Tun yaushe wannan abin ya same ka kai? Tun yaushe abin da ya same ka? Kana ganin? It's ridiculous. Kin ga hoton da muka ɗauka kuma na kunnen nashi ya nuna cewa ba wani abu da ke damun shi. So, well, abin da za a yi yanzu, ku ci gaba da zuwa a kai. Ki gane? Har Allah ya sa mu samu hanyar da zai samu waraka. Ka dawowa.
Sai je shigo.
Shi ne kullum da bai na gaya miki cewa ni ki bar mun aikin likitanci ki ci gaba da yi. Ke ki zauna ki kula da ƴaƴan mu a gida. Ke ko kin ce baki yarda ba, ke dai kullum sai kin yi aikin nan tun da abin da ki karanta kenan.
Ai, kaga in dai kai ya fi dacewa ko?
To amma kin san cewa as a medical doctor bai kamata ki riƙa makara zuwa.
I'm sorry.
Kin gama duba abin da ake?
Eh.
Okay.
Matasa, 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 matasa. Sai dai matasa soyayya, sai ciki na suna. Yau ga matasa mun taso, gayu mutanen mata. Soyayya, soyayya shi na suna. Yau ga matasa sun taso, so sun suna ɗan gayu. Lale halilo soyayya kan Ki yau na soma birkice kan soyayya kan san kina shafa mu yau tambari na ke sawa ya saki ba mai kima rigar matasa soyayya. Rigar matasa soyayya sogin ciki na suna yau ga matasa mun taso bayan mutanen mata. Ga girgije na ta kaɗawa ya san tala mai raga ni ba ka ce ni taraliya yau gani filin daga kowa yana so ya gano ni zo sake ba waiwai gani lokacin da ta buɗe waniya. Sako na ke nake waya ni na fi sauran mata. Matasa, matasa, sa. San tana mai girma. Zo lallabe miki zamarin bayo mallafa abu ne na zan ruwa kan soyayya soya shige kalbi na ya zan wadace kiki duba ai na yi takun suna ni nake ayyubiya. Ni ce gwana mai talala ya wurin isha zan yi ma. Albashin soyayya na zama ɗan gata. Yau ga matasa mun taso bayan mutanen mata.
Wane irin so?
Ina son ki kuma ina
Ai ina ga ka kowa sanin wanda nake so.
Eh, amma kar ki manta da cewa na taso na zo na gaya miki abin da ke cikin zuciyata, amma kina nema ki watsa min ƙasa ido. Kar ki manta da cewa fa ni ina ci kuma shi baya ci, amma ki ciwo kurma kike so ba ni ba.
To ina so kasancewa ina son shi kuma ba wanda zai iya raba ni da shi, kuma zan aure shi. Saboda haka ka Kama girman ka, kar raini shiga tsakanin da kai. Saboda duk wanda zai takura mishi, wallahi za mu shiga kafa da shi.
Baba, ban tambaye ka ba. Ya kuka yi da likita?
Kai, ai ban gaya maka ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na ɗauka asiri na zai tu. Da muka je dai ya dan dudduba ya duba, sai aka ɗauki hoto. Sai ya ce gobe mu dawo, ko gobe ne ko yaushe ne mu dawo, zai ba mu result. A duba zai ga abin da yake damu.
Kana dai ta keta rijiya da baya akan wannan al'amari. Gaskiya ina maka gudun ranar da asiri zai tona akan wannan. Ha? Kai? Najeriya fa tana da wasa da Brazil.
Gaskiya kuma ga hotel din bayan nan babarin mu za su yi su shiga mu kalla, manyan mutane ne ke shiga.
Guys ɗin nan idan muka ce za mu je mu kalla sun dinga mana wulakanci kenan. Ni kuma gaskiya idan yaro ya mun wallahi nakan iya tashi in bibbige shi. Rasa abin da za a yi. Kawai mu je gida mu yi wanka mu shirya. Mu je gidan su Zara mu kalli wasan nan.
Anya ba mu zidda ajin mu ba ko muka je gidan Zara kallo.
Ha? Ina wani zubar da aji? Kai wani har wani aji ne da kai? Ba ka da kuɗi, yarinyar nan ta sani. Haka take ta son ka. Kawai ni na ga idan za mu rufa ma kanmu asiri mu ma je gidan su yarinyar nan mu kalli wasan nan, mu je gidan su yarinyar mu kalli wasan nan. Ta san halin da kake ciki kuma haka take son ka.
Kuma ba ka ne. Wallahi Allah haka ne.
Sun san ba kuɗi ne da mu
yanzu kafin Janguza ya zo ya mana munafincin da ya saba.
Mu samu mu je mu shirya.
Janguza!
Kada sa mu same ta. Assalamu alaikum. Allah, mun zo wurin Zara.
Bata.
Ai, wannan shi ne sahabi. Wannan saurayin nan.
Bata. Ba ta da ce muku. Kama gaban ku, ba ta da shi. Kama gaban ku na.
Ya nake jin ihu haka? Ku shigo mana, ya ku tsaya waje. Mama, ku shigo.
Ai dama muna so mu shi ne mai gadi yana
Ku shiga, ku shigo, ku shigo. Ku shigo. Ku shigo mana. Yawwa, ma ce ɗin nan ko?
Ya. Kaga wannan dama. Yes, Okocha. Okay, shi kenan. Okay. Yes. Yawa yawa. Ba shi mana, ba shi mana. Yau, Okocha. Kenya, Kenya. Is it? Oh. Kaga ya buga mana yaro ko? Yawa, penalty, penalty, penalty. Penalty. Su bar mu Okocha, dan Allah ku bar mu Okocha buga yau, yau. Saboda zai ci.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu.
Ya gaji. Lafiya kalau.
Sun zo kallon ko Allah sarki. Tibin yake sheki. Hajiya, Hajiya, kalla, ni kamar sahabi. Tabbas. Shi ne. Allah sarki, ke ki ga ƙoƙari. Tabbas. Shi din ne, ke ki ga mutum da ƙoƙari. Mutum da zai kaɗa. Allah sarki, ba san shi kuma ba ne.
Shakka. Ba san shi kurma ba ne. Allah sarki, kuma ba
Z baby! Ya aka yi? Me yake faruwa ne haka?
Dama akwai abin da na zo na gaya ma.
Wace irin magana ke nan? Gaya mana, kin san kuma me kuma me yake damun ki? Bai kamata ki kula ki gaya min kuma me ne zan iya miki. Kin gane? Saboda haka ki ji komai, kawai faɗa min me faru.
Na yi ɓatan wata.
Watan wata. Ta ya kike da mu samu?
Ba abin da nake nufi ba kenan, ina nufin ina da ciki. Kaga, da Allah ka kamar da kanka yaro ana ka san abin da nake nufi.
Ina so ki gane wani abu. Ba ƙaramin yaro ba ne. Kin gane? Samarin ki muna da yawa. Ga Sama'ila. Ga Ado. Musha ma saurayin ki ne. Mu huɗu kuma ki zo kina gaya min wani kina da ciki kawai.
To tsaya, na ji duk samari na ne, amma dai ka san da kai kaɗai nake ranka ko?
Tun kafin lokaci ya ƙure miki. Maza maza ki nemi wanda ya miki ciki. Abin da nake so ki yanzu. Kin ga wancan ƙofa? To maza ta ciki fitar nan gidan.
Dama lafiya ta ƙalau, so nake na gwada ka.
To ai sai ki faɗa, ai duk jirgin ɗaya ne, ai ni ma dama wasa nake miki.
Tana rufe min baki. Ashe dama sunan ka Tasi'u? Ka shiga cikin gari kana wani imam imam imam. Ka zo daga Bakori. Nonsense.
To, wannan man ta kuɓuce ki.
Ai yau ɗin nan da wuri dama dole mu tashi. Yunwa ko?
Kuma su Janguza kar su zo su sake gulman nasu da su.
Gaskiya ni fa maganan Zara yana damu.
Ka san abin da za a yi? Sahabi. Kawai yau ka je ka gaya wa yarinyar nan gaskiya, kowa ya to ka gaya mata gaskiya kawai.
Ni ma na yi tunanin haka, amma gaskiya sai na gwada ta. Idan na gwada ta na ga reaction ɗinta, sai na faɗa mata gaskiya. In na kuma ba kyau, kaga ai sai da fa kaina.
Ma shawara ce. Mu je mu shiga mota. Keke keke keke. Janguza, Janguza, a dinga wanka, a dinga wanka da Allah.
Wallahi billahi azim za ka sha.
Allah. Janguza, a dinga wanka. Allah.
Kai abubuwan mutuncin ka ba nake gani nake saurara ma. Ni ba kai da kallo ba. Tunda da yayin zuba kore na gare ni. Allah wallahi.
Sahabi kenan. Kai baka ce mu zo nan. To ya zan iya san me za mu yi a nan? Na yi miki ƙarya. Ƙarya ne kan. Ƙarya na miki, ba gareji na ba ne. Sahabi, ka tashi mun daga nan. Sahabi, wato kana tunanin don kuɗinka ne nake son ka ko don kana aiki a gareji? Wani irin magana kenan? Sahabi, ƙarya ne ya sa na rabu da duk wani ɗa namiji a rayuwana. Ba na tunanin ma zan yi soyayya da shi. Saboda ina tunanin cewa Na haɗu da wanda ba shi da baki. Kana ji amma baka magana. Ballantana ma har ka mun ƙarya. Eh sahabi. Kuma ashe wasu abubuwan ma duk ƙarya ne? Ka san cewa na tsani mutum mai ƙarya. Me yasa kake mun haka? To shikenan yanzu. Dama na nuna kai zan aura. Amma yanzu tunda abin ka ƙarya ne, ina haƙura da kai.
To da Allah ku dawo da wuri, ba na son ɓata lokaci. Kai ka tuka su da Allah, in wannan ka sha mai. A sha mai da duba, ba na son ganganci. Ku dawo da wuri kuma. A dawo lafiya. Iko Allah, san da zo. Ke ya biki ga wannan zai zo ba.
San zai zo ba.
Lafiya.
Lafiya ne ko?
A'a, bari mu je can, mu je can, mu je mu zauna.
Ba zama ya kawo ni ba. Na zo ne in gaya wa Zahra dama cewa ni ba kuma ba.
Dama kana magana?
Na san kuma na ɓata muku, dan Allah dan Allah ku gafarce ni.
Alama ta nuna akwai zalunci a cikin, akwai rashin gaskiya a cikinka. Kuma kana yin wannan ma'ana kana pretending ne ka zo ka ga sirrin gidana ka yaudari 'yata.
Ƙwarai kuwa, tsohon macuci.
To
Dama tun na gane take-taken.
Wallahi tallahi ƙaryarka ta sha ƙarya. Dan ina da wanda suka fi ka a gidan. Baka isa wallahi.
Abba, kana son da nake
Za ka gashi.
Bana amincewa, bana amincewa.
Me ya faru a nan don Allah?
Masifa ce ta same mu ga tana. Yaro ne mota ta danne shi kai ba. Ganin jini?
Oh, yaro nawa, yaro bako mana ya zo aiki na ina.
Yana ina ne?
Yaro wanda suke tafiya su biyu, to ɗaya daga cikin su. Asibiti, suna can asibiti ana gaya miki.
Me suna?
Akura Hospital can suka.
Allah da Allah ɗazu an kawo wani makanikin da mota ya danne shi ina yake?
Ka gano hasken zara, ka ga sahabi ne ya gifta. Wawal wawal hasken zara kwai daɗin hange daga nesa, duhun dare saura.
In ka gano hasken zara ka ga sahabi ne ya gifta. Wawal wawal hasken zara kwai daɗin hange daga nesa, duhun dare saurara. In ka gano hasken zara ka ga sahabi ne ya gifta. Wawal wawal hasken zara kwai daɗin hange daga nesa, duhun dare saurara.
Sandauri na taka yayi laushi.
Ka fi so soyayya mai kamshi.
Na kwanto a jikin ki ne matashi.
Ka saba ta ta har ta yi laushi.
Kalmar so na kun so na yi feshi. In ta kan daga hanya zan ji haushi. Duhun dare, duhun dare saura.
In ka gano hasken zara ka ga sahabi ne ya yi fita. Wawal wawal hasken zara kwai daɗin hange daga nesa, duhun dare saurara. So na yi buƙatar horo.
Zan zo ki bar jin tsoro.
Kai ƙoƙari ka turo.
So gashi nan na koro.
Wawal wawal hasken zara, kore dukun yan tsara. In ka gano hasken zara ka ga sahabi ne ya yi fita. Wawal wawal hasken zara kwai daɗin hange daga nesa, duhun dare saurara. Wal wal. Wal wal.
Kin gane ƙaunar ki nake ta kishi.
Idan Allah kwanto kai yo matashi.
Ran aure nan zaki yi ƙunshi. In na gan shi, shi ne zai kora haushi. Duhun dare, duhun dare saurara.
In ka gano hasken zara ka ga sahabi ne ya yi fita. Walwal hasken zara kwai daɗin hange daga nesa. Duhun dare saurara. Auren mu za a yi taro.
Ƙofar gida har soro.
Ka kau a layin gauro.
Mai takura nan soro.
Taho ka yo mini allura, zafin jiki saurara. In ka gano hasken zara ka ga sahabi ne ya yi fita. Wawal wawal hasken zara kwai daɗin hange daga nesa. Duhun dare saurara.
Banda abinka, ai ko kai ne dole ka shiga cikin irin wannan halin. Shi fa wannan bawa Allah da kake ganin sa a rayuwarsa bai yadda ya ji kunya ba. Ka san halinsa ba tun yau ba, ka sani.
To kuma sai ya ɗauka min takalmi?
To shikenan, kaga, ɗauki takalmin ka. A'a, bar mai takalmin sa.
Zan sa su.
To shikenan, sai ka dawo. Eh, dole dole mana kamun. Kana tafiya da ka san matsiyaci kamar iska ta ɗauke ka. Dole.
Ga bazar makalar raga, ta bazar bazar raga, kar sassabe da gara, haka za ya zam nasara, mai ra'ayi guda gashi tsatssaura.
Bazar bazar raga, kar sassabe da gara, haka za ya zam nasara, mai ra'ayi guda gashi tsatssaura.
Bazar bazar raga, kar sassabe da gara, haka za ya zam nasara, mai ra'ayi guda gashi tsatssaura. Raga saki yanzu na fara, babatun na ɗan jira, kin ga ina zo hira, dole ne fitar nasara, saka mata tattabara, shi na ga yafi yau yake jiran sina.
Soyayyar da zan danganta da soyayyar da raina, soyayyar hawai ne da tsanani mutuwa suke ma. In ta ɗauki kwai namijin sai ya kashe ta ko su kashe juna.
Muhammad, Ali Nuhu, Ummi Nuhu, Hannatu Umar, Asma'u Sani, and others. From the collections of the youngest director on the block comes another after Shewa and Shubuha, Shanya, a Sadiq Movietone film, a movie on greed.
Kana ganin cewa hakan zai tsaya kan talaka ne ko kuma a'a, hukumar ƙwadago za ta iya samun nasara akan
Malam ne da Allah ka rabu da ni. A dole ne ka san wahalar da mutum yake sha ba, kawai ka zo ka same ni kana mun kai waye da zaka
Allah ya baka ku, ni ma'aikaci ne da kota ne ka ɗauka.
A yi haƙuri dan Allah. Dan Allah ka yi
Ba ku. Zan sake maimaita tambaya ta a matsayin sama. Kasancewa 'yan Najeriya muna cikin
Sahabi! Sahabi! Sahabi!
Lafiya?
Yana nan? Na.
Ina so ku ban ansa. Sahabi yana magana?
Ki kwanta da hankalinki.
Sahabi yana magana?
A cikin magana yana magana.
Yana magana.
Mu ma neman shi ne don tun safe ya fita mu ba mu san inda yake ba.
Sai inda mun san. Sahabi, sahabi. Shi kana magana shi ne ka ɓoye. To me yasa ka ɓoye? Me yasa ka ɓoye? Da ba dan gaya mun sun gaya mun kuma na gani da ido na. Ba za ka zan ci gaba da ganin ka magana ba ka magana ko. San cewa ne amma yanzu abin da yake so da kai shi kira suna da
Sahabi, sahabi, mata magana, mata magana, magana, magana.
Banda abun kan ne ta riga ya kusa kuma yanzu ni da kuma aiki sai kira sunan mene a ciki?
Ba zai iya kira sunan saboda sahabi ya zama wani masoyi wanda ba
Ya yi wani ganganci, ya yi wani ganganci jama'a soyayya.
wanda ba na jin soyayya Kai kawai irin mutum ne. Eh, ya za a yi mutane suna zuwa nan domin su nemi warakar rashin lafiyar su, kai kuma ka ce a mai da kai baibai?
Kaga, dan Allah dan Annabi, ni abin da nake so kai mun kenan. Maganar ba na so in yi. Kamar da ni kurman kawai da na gaya maka.
Kai, mahaukaci ina ne kake? Eh, tambayar ka nake yi.
To shikenan, saboda ina bin ka ta lallami, shi yasa kake ma haka. To shikenan, ni zan je in yi wa kaina abin da na ga ya fi min alkhairi in kai ba za ka yi min.
Abin da ya so gani shi abu ɗaya zan iya yi ba. Ka je ka samu Zara, ka gaya mata cewa likitan da kuka zo gurin shi ya samu warakar rashin lafiyarka. In kuka zo zan baka wasu magunguna. Bayan kwana 2 ko 3 sai ka same ta ka nuna mata cewa ka fara yin magana, ka samu waraka. Period, abin da zan iya ma kenan.
Gaskiya ba zan iya ba. Na yi mata ƙarya na farko, na yi na biyu, ba za a kuma na uku da ni ba. In dai ba za ka yi min ba, ni zan je in yi wa kaina abin da ya fi min alkhairi.
Kaga zo. Ba haka ake ba. Ka gani? Zan jira da waje. Zan san yadda zan yi. Ba ni minti kaɗan. Hello, Zara. Yanzu yanzu nan ba da daɗewa ba. Zara, kin gane ko yanzu yanzu nan ba da daɗewa.
Doctor! Saboda na gaya maka gaskiya ta, abin da za ka min kenan. Saboda na gaya maka gaskiya ta, to bari ka ji. Idan ba za ka iya ba, ni zan iya kai.